Assalamu alaikum. Wato abin da ke faruwa a tekun Fasha da kuma mashigin ruwan Hormuz a wannan yaƙi da ake yi da ƙasar Iran da ƙasar Amurka da kuma Israel, wato tarihi ne ke maimaita kansa. Yaƙi da ake yi, wato kusan yaƙi ne wanda ya ɗauko tushe ba tun yanzu ba. Kamar yadda nake yawan gaya muku, idan kuna so ku fahimci yadda abubuwa suke, ba za ku tara a yadda abubuwa suke faruwa a yanzu ba ne, ba za ku taɓa fahimtar matsalar Amurka da ƙasar Iran a wannan yaƙi da ake ba. Iya wannan yaƙi dole sai kun waiwaye adon tafiya, a ne za ku fahimci wato abu ne wanda ya zama endless war, wato ya zama yaƙi mara ƙarewa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wanda ya ɗauko tushe tun lokacin da daɗewa, tun kan zuwan ma wato a Ayatollah Khomeini. Ba kar ma a ce wai koko saboda zuwan Ayatollah Khomeini ne aka fara samun, a'a, wannan yaƙi ya ɗauko tushe tun 1953. In kana so ka fahimci matsalar Amurka da Iran, sai ka tafi can baya lokacin 1953, a lokacin da Amurka ta yi orchestrating juyin mulkin wato Muhammad Mossadegh a matsayin shugaban ƙasa na Iran, saboda yana nationalizing to oil na ƙasar Iran. To tun daga lokacin aka fara samun matsala da Iran da ƙasar Amurka, wanda aka zo har kan shi Shah, shi ma an so a samu matsala, wanda aka zo har kan shi Khomeini har zuwa yanzu. To akwai wani abu da ya faru a wanda ya sanar ce tarihi ne ke maimaita. Kafin in je wannan tarihi yake maimaita kansa, bari mu je a gurguje mu ga me yake faruwa a Gabas Tsakiya a yau. Wato an ci gaba da kai hare-hare tsakanin Iran da ƙasar Israel, a inda Iran ta ci gaba da kai hare-hare a wurare a yankuna na Gulf, sai kuma ta kai hare-hare a ƙasar Israel, a inda ita ma Israel suka ci gaba da kai hare-hare a ƙasar, wato a inda ita Iran ta yi kirarin cewa idan wannan abu ya ƙi ci ya cinyewa, za ta fara faɗaɗa kai har-haranta. Ita ma Israel duk sun yi wannan ikirari. To wannan dai abu a yaƙi ce yaƙi cinyewa, inda wato ita Amurka take magana akan wato wannan mashigin ruwan Hormuz, a inda suke buƙatan a wato a buɗe wannan hanya. To kamar da na ce, wato tarihi ne ke maimaita kansa. Irin wannan abu ya faru a 1988, wato a wannan yaƙi na Iran da ƙasar Iraq, wanda ya faro tun daga 1981 ya ƙare a 1988, shekara 8. To akwai abin da ya faru a lokacin da ake yaƙi da Iran da Iraq, wato a 1986 zuwa 1987. Akwai wani abu da ya faru a nan tekun Fasha, a nan wajen mashigin ruwa na Hormuz, wanda ya sa na ce tarihi yake maimaita kansa. A 1986, wato 1986, a lokacin nan da gumurzu aka dinga gumurzu tsakanin Iran da Iraq, yaƙi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a inda Iran ta yi kutse cikin ƙasar Iraq, ta nemi ta shigo cikin Iraq, inda ita kuma Iraq ta dinga fatattakan ita kuma Iran. Iran ta shige ta ƙi fita, Iraq ta rasa inda za ta yi da ita. To sai Iraq ta riƙa kai ma wato Iran hare-hare a wato a wurare daban-daban, a inda wannan tsibirin Kharg da kuke gani wadda Amurka take so ta mamaya, Saddam Hussein ya taɓa bambame wannan tsibiri din, a inda Iran take ji da wato harkokin manta, saboda shi Saddam Hussein ya ga ya wato Iran ta kakakiki a nan, wato ta ƙi fita daga wannan ɓangare, bari ya fara bombing ɗin wuraren man a Iran ko za ta fice. Iran ta ƙi ficewa. To a har ta zo kuma ita kuma sai ta fara kai mu wannan tsibirin a attack. To a lokacin ita kuma Iran sai ta fara kai ma duk wani, sai ta je ta nan mashigin ruwan Hormuz ta sa wannan bama-bamai din. Ba a yau Iran ta fara sa wannan bama-bamai ba. A je a bincike wannan, wato wani abu da ake cewa da tanker war, idan kuna so ku fahimta, ko kuma da Operation Praying Mantis. Operation Praying Mantis wannan operation ne wanda America ta yi a yaƙin kwana ɗaya tsakanin Amurka da Iran. A lokacin da aka yi yaƙin Iran da Iraq, akwai yaƙin kwana ɗaya da aka yi a kan ruwa da naval war, wato da Operation Praying Mantis, a wannan da tanker war kenan, a wannan mashigin ruwan Hormuz a 1986 zuwa 1987. To a lokacin nan ita Iran sai ta fara kaiwa duk wani wasu tankoki hare-hare wanda suke da alaƙa da ƙasar Iraq. Ta fara kai musu hare-hare duk wasu tankoki, kuma ta hana shiga wannan wato mashigin ruwan Hormuz din, a inda take kai hare-hare. To a lokacin sai ita ƙasar Kuwait, wato a lokacin ita Iran tana kaiwa duk tankoki da suke da alaƙa da ƙasar Iraki, irin tankokin Saudiya, tankokin Kuwait, tankokin Qatar, Duk a 1986 da nake ga muku, wato tarihi nake maimaita kansa. Abin da ya sani kenan da ɗan koma baya da a ƙara fahimtar wannan matsaloli. So suka riƙa kai wa tankokin nan suna sinking, suna suka sa kuma bama-bamai a wannan mashigin ruwa na Hormuz, a yanda wato ya zama wuri mai haɗari. To sai ita Kuwait tana so ta riƙa shiga da man fetur da fita, sai ta kira China, ta kira Rasha ko Amurka, ta ce ta ba su kwantaragin cewa su taimaka mata shiga da tankokin manta na mashigin ruwa na Hormuz a wannan wajen na tekun Fasha, a inda ita Amurka ta karɓi wannan kwangila, a inda ta zo ta fara shiga mata da mai, tana raka mai na wannan wuri kamar yadda suke so su yi a wannan mashigin ruwa na Hormuz. A lokacin ita kuma an dasa nakiyoyi a ƙarƙashin ruwa, sai kuma wato wannan jirgi na Amurka sai hau kan wannan nakiya ɗin, wani USS Samuel, ya fashe. Da ya fashe, sai aka fara yaƙi da tsakanin Amurka da Iran akan wannan ruwa, inda Amurka ta riƙa kai hare-hare ma wato jiragen ruwan ita Iran, Iran ita ma ta riƙa kai ma hare-hare ma jiragen ruwan Amurka a wannan wuri, a inda wato aka yi kwana ɗaya ana ba ta kashi a wannan. Kuma can a wancan ɗaya magare kuma ana yaƙi da Iran da Iraq, wanda yake mun ga muku irin abubuwa da suka faru a wannan lokaci, wanda ya yi sanadiyan barna akan wannan ruwa a wannan lokaci, wanda har ma aka samu wani kuskure, a inda akan wannan hare-hare akwai jirgi na passenger plane na Iran ya taso zai wuce, a inda wato wani jirgi na Amurka garin kai hare-hare abin nan ya harbo wannan jirgi na passenger plane wanda yake da fasinjoji 290, ya tarwatsar da wannan jirgi ya suka mutu, wanda Amurka ta ce kuskure ne. Wannan abu har ya kai Iran ta kai kara Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce ana yaƙi an harbi fasinjoji, wato inda Amurka ta ce kuskure ne da sauransu. To haka dai yaƙin ya ci gaba, wanda yake da ƙyar aka zo aka sasanta, wanda ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo cikin lamarin, wanda gaba ɗaya aka fitar da wani ƙuduri na 586, wanda aka samu tsagaita wuta a wannan yaƙi. Aka tsagaita wuta tsakanin Iran da Iraq, kuma aka tsagaita wuta tsakanin Iran da ƙasar Amurka, wanda Kuwait ta shigo da Amurka ciki, wanda Saddam Hussein dama so yake a lokacin Amurka ta shigo ciki, saboda yaƙi ne yaƙi ci yaƙi cinyewa. Ya yi bombing ɗin, ya yi bombing ɗin, Iran ta shiga, ta kutse, ta shiga cikin Iraki, ta kyafata, ya kai hari, saboda shi ya fi Iran ƙarfin sama a lokacin, ita kuma Iran ta fi Iraki ƙarfin ruwa. To shine Iraki ta yi sanadiyar inda Amerika ta shigo cikin wannan war ɗin. Shi ake cewa Tanker War, wanda Amerika ta yi initiating Operation Praying Mantis, wanda abin da ya faru kenan a lokaci. To a wannan yaƙi a wannan lokaci duk akwai wani abu da ya faru na Iran contraband, wanda ke duk wani abu ne mai tarihi wanda nake so da arka fahimta, wanda ana wannan yaƙi kafin a zo Operation Praying Mantis, kafin a zo Tanker War, kafin Amurka ta shigo, akwai lokacin da aka yi wani yarjejeniya back channel da Amurka da Iran. Akwai wani back channel da suke amfani da shi da daɗewa. Idan wuri ya wuri ana activating shi. Sa ce Abbas Araghchi ya ce ai Amurka ta san inda za ta same mu idan tana so ta yi magana. Haka za ku ji Amurka tana cewa ai Iran ta san inda za ta same mu idan suna so su yi magana. Abbas Araghchi yana faɗin wannan, Steve Witkoff yana faɗin wannan. To wannan back channel ɗin wani emergency back channel ne. Ku duba yadda siyasar duniya take, duk da ba a ga maciji, amma ana da wani back channel. Ana kiran Iran zai shiga, Iran tana kiran Amurka zai shiga. Back channel communication suke da shi tun wannan lokaci, har yanzu suna da wannan back channel ɗin, ba su taɓa rufe shi ba saboda ko ta ɓaci. Haka siyasar duniya take. To a lokacin da aka samu wannan a back channel ɗin, aka yarjejeniya, a inda aka samu Iran Contra scandal, inda Iran, wato Amurka ta saida mata da kayan yaƙi ta bayan fage. Saboda a lokacin, ku duba fa, still ana yaƙin, za a kasance America da kai tana yaƙi, kuma ita kuma ta wani huri ma ta saida maka da wani abu. Look at yadda siyasar duniya take, yadda tactics na yaƙi da duniya yake. To wannan abu da ya faru kenan. A sannan abin da na manta ban gaya muku ba a wannan update na abin da ke faruwa yanzu haka, Amurka ta nemi Rasha ta daina ba wa Iran intelligence, inda ita Rasha ta ce to idan ba ku so in ba Iran intelligence, kuma ku daina ba Ukraine intelligence. Wannan shine another update da nake so. To wannan shine magana wanda Kirill Dmitry ya fito da wannan, ya gaya wa Steve Witkoff. Kirill Dmitry na hannun daman Trump, Putin ne. Ya ce to mun ji za mu daina ba Iran intelligence, amma kuma ku daina ba Ukraine intelligence. So wannan wani ɗan abu ne na ɗan waiwaye a dan tafiya don a daɗa fahimtar yadda.